Sauraro, a barkanmu da zagayowa cikin wannan ɓangare na tattaunawa da mace ko namiji da muke kasancewa da su a cikin wannan shiri na Duniya Labari. Kuma alhamdulillahi dai, kamar yadda a makon da ya gabata muka karkare da sharhi na shi wancan bawan Allah, yau kuma ga mu da wata baiwar Allah. Kuma bisa al'adar shirin, mukan fara da turke, ma'ana wato ɗanɗano game da kowane labari da muka faro ko kuma za mu fara. To yau ɗin kamar yadda na faɗa wata baiwar Allah ce. Baiwar Allah, barkanki da zuwa cikin shirin Duniya Labari.
Yauwa, barka dai uncle.
To daga ina ne labarin naki ya fara?
To ni dai gaskiya labari na ya fara tun ina hannun mamana ina ƙarama haka. Bana manta wani ta rana sanda dai zan iya tuna daga kan inda zan iya tunawa. Za a yi bikin yayan mamana haka, ba a nan garin ba ne ba, can garinsu ne. To muna gidan babana ni da ɗan uwana. To sai ta aika aka ɗauko mu haka. Da aka ɗauko mu aka gama biki haka, sai bayan mun dawo daga biki da kwana 2 haka sai aka maida mu cikin gidan babanmu kenan.
Tsakanin mahaifiyar taku da mahaifinku ba sa tare ne?
Eh, gaskiya ba sa tare, sun rabu tuntuni.
Eh, to daga nan ne dai labarin ki ya fara tun kina 'yar dagwai-dagwai, kusan an rabu tsakanin mahaifiyarki da mahaifinki.
Eh.
Kuma daga baya to wasu abubuwa sun biyo baya ne?
Gaskiya kam.
To masu sauraro, kun ji wato ɗanɗano, a Hausa suka ce jiran rabo. Kuma insha Allahu za mu shiga cikin shirin ka'in da na'in. Kawai dai abin da nake so in gaya muku shine ku kasa kunni, ku buɗe kunnuwanku kuma ya zama ka saurari wannan labari tun daga kashi na ɗaya har zuwa kuma wato adadin da wannan labari zai je. Mu'az Musa Ibrahim ne yake tare da ku. To kin ce labarinki ya fara tun kusan kina ƙarama, amma tsakanin mahaifinki da mahaifiyarki ba a tare.
A wancan lokacin bayan mun je biki mun dawo an maida mu cikin gidanmu haka da kwana 2 sai Eh, gidan Eh, daga gurin mahaifiyata.
Gidan mahaifinku kenan? Daga gidan mahaifiyarku.
Tunda a sannan ma ta yi aure a wani gida can haka.
Don haka kuna tare da ita a can?
Eh, muna tare da ita. To bayan biki da kwana 2 kakarmu sai ta shirya mu sai ta maida mu gida.
Haka.
Bana manta sanda za mu tafi kishiyar mamana ta ɗauko kuɗi ta babba mu.
Ita inda ta koma kenan.
Eh. To a sannan sai na ware ₦20 a ciki haka.
Kika ware?
₦20 a ciki.
Eh.
Cikin kuɗin da aka ba mu haka.
Wanda kishiyar mahaifiyarku 'yar uwar zamanta kenan wanda ta je ta same ta a gidan.
Yauwa.
Ita ta baku.
Eh, ita ta ba mu kam gaskiya. Da ta ba mu kuɗin nan, to ni sai na ɓoye ₦20 ɗin a sannan haɓar zani na.
Haka.
Na ga yadda tsofaffi suke yi sai na ƙulle ta.
Kika ƙulle. To ke a lokacin za ki kai shekara nawa ne?
Gaskiya a sannan ban fi shekara 9 ba zuwa 8.
A lokacin?
Eh, a lokacin.
Ai kin san dama an ce mata akwai wayo. Eh, muna tare da ke.
To shine wannan 20 ɗin da aka bani ita da na ɓoye ta, da safe muka je da kakanmu za ta dawo muka dinga kuka haka. Babanmu yana ta rarrashin mu shi da matar shi haka.
Haka.
To.
To dama mahaifiyar taku akwai wata matan da ta bari a gidan?
Eh.
Su biyu ne ko a can ɗin ma?
Eh, ta bar uwar gidan a gidan tunda mamana ita ce amarya a cikin gidan.
Haka, ita ce amarya. Haka.
To muka yi ta kuka haka ta ajiye mu dai ta tafi. To ni kuma da dare yayi wannan 20 ɗin dai tana nan da na taɓa ta na ji. Sai na bari sai da safe zan gudu.
Haka. Za ki gudu. Oh, dama kin ajiye ta da alamun kamar kuɗin mota?
Yauwa, dama ni tunda za mu tafi na ajiye ta, zamani ban sa ran zan koma zama duka a gidan ba.
Haka.
To da safe haka 'yan uwana za su tafi makarantar allo haka.
'Yan uwanki 'ya'yan ita wancan kenan.
Yauwa, sai na sa kuka ni ba zan je ba.
To.
Babanmu a sannan da ke so yake in sauko haka, sai ya ce a ƙyale ni.
Haka.
Sai na kwanta haka. To ana zaune ana zaune misalin ƙarfe 10 haka.
Na safiya.
Yauwa, sai na shirya. Sai na tashi kai, sai na ɗau buta na ce zan je bayi.
To.
Sai ta ce me zaki? Na ce fitsari zan yi. To daga wannan sai na ajiye butar. Sai na fita titi ina ta gudu ina ta gudu, sai na je titin unguwarmu.
Haka.
Sai na tsayar, a sannan zamanin ana hayis ne ma. Sai na tsai da su, eh, sai na ce musu guri kaza za ku kai ni.
A lokacin.
Sai ya ce to shi kenan, mutumin nan a sannan yana ta dariya.
Shi wa direba.
Eh, sai ya ce a sannan na ce mai nawa ne, bana manta maleji.
Kika hau.
Yauwa, sai ya ce mun maleji ₦15 ne.
To amma a lokaci ya kai 15 ɗin?
Eh, 15 ake biya kan.
To sai kika ba da dubu ai wai kin ji 20,000. Ko da yanzu ta kusa wannan 20 ɗin ai ta kusa 20,000 ɗin yanzu dai.
Haka ne kam. Sai na ba da wannan 15, sai ya bani canjin 5. To sai na sai ni wani yashin Madina haka.
To me yashin Madina?
Wani abu ne haka ana nannaɗa shi a cikin takarda guda biyar ₦5.
Eh. To.
Da na sauka sai na siya, sai na dinga zuba a hannuna ina tafiya ina sha.
To.
Har sai na je inda mamana take.
To dama a lokacin duk kin tsaya kin lura tunda ba ku daɗe ba a wannan unguwa da mahaifiyarki ta koma, duk kin lura da inda ake bi, duk kin gane hanya?
Gaskiya na lura na gane.
Duk yanzu kina iya riƙe duk abubuwan da suka faru a wannan lokacin.
Gaskiya a sannan har yanzu ina hango wasu abubuwan.
To kika tafi.
Eh, sai na tafi ina shan yashin Madina na, sai na ƙarasa inda take. Sai ta ce wance lafiya?
Haka.
Sai na ce mata gudowa ne. Ta ce gudowa.
To ba ɓoye-ɓoye.
Eh, sai ta ce gaskiya ni ba za ki zauna min a nan ki shafa min kashin kaji ba.
Ita mahaifiyarki ta gaya miki.
Eh, sai na ce mata ni dai gaskiya zama zan yi a nan. Na dawo wajenki, na dinga kuka haka. To a sannan da safe ne tunda ka ga ban karya ba.
Haka.
Sai ta ce kin karya? Na ce mata a'a, sai ta bani abincin karya haka na zauna na karya haka. To ana haka sai ga mijinta shi kuma ya zo, sai ya ce a'a wance ba jiya kuka tafi ba? Sai na ce eh, gudowa na yi.
Kika gaya masa.
Eh, sai ya ce, sai ya yi dariya ya ce to shi kenan, sai ya fita kasuwa. Da ya fita kasuwa sannan babanmu sai ta aika gidan kakarmu, sai ta ce baba mahaifinta kenan ya zo, ni gashi gashi abin da ya faru, amma ita gaskiya a zo a maida ni.
Haka.
Ni kuma sai na sa kuka.
To lokacin babu waya ne?
Gaskiya a sannan da akwai waya amma ita dai bata da ita.
Eh, sai wane da wane wataƙila.
Yauwa. To sai mama na da ta tashi, sai kakanmu ya zo, na dinga kuka na dinga kuka, sai mijin mama na ya ce a'a banni kawai in zauna a gurinta.
Eh. Haka.
Haka ba sai na je ba. Sai ta ce to shi kenan. Ana haka ana haka misalin ƙarfe 4 haka na yamma. To babana da ke a cikin gari yake neman kuɗinsa. To sai ga yayata ta zo.
To.
Sai aka turo ta.
Yayarki ta can gidan.
Yauwa, tana ganina ina ganinta sai na sa kuka, na ce ina zaune kuwa a ƙofar ɗakin kishiyar mamata ne. Sai na dinga kuka ina kuka ina ce yauwa, sai na ce ni dai ba zan koma ba.
Saboda kin san ɗauko ki ta zo yi. Haka.
Wallahi Allah ba zan koma ba, ina rantsuwa. Sai ta ni ma dama ba tafiya da ke na zo yi ba, tunda baba ya ce idan kina gurin kawai a barki.
Eh. Kamar dama an zo ne a duba a ga nan ɗin kika dawo ko wani guri kika yi.
Ba. Yauwa, sai na ce to shi kenan. Kishiyar mama nan ta ita ma ta ce babu inda zan je.
Kansu ya haɗu da mahaifiyarki.
Yauwa, a gaskiya alhamdulillah, banda daga baya saɓani ya shigo.
Eh, amma a lokacin kansu a haɗe.
Gaskiya kansa a haɗe yake. To ana haka ana haka ma sai aka tattaro min kayana.
To.
Da aka tattaro min kayana sai suka dawo da zama. To tafiya da ta yi tafiya haka, to sai muka zo ni ina girma ina girma shi wannan ɗaya an ƙyale ni a gidan.
An ƙyale ki dai a gidan.
Sai babarmu take cewa to ke banda abinki ma da kin sani ai da za ki taho kin taho da wane ɗan uwana kenan.
Shi wancan kenan. A ita da ta ce da kar ki goga mata kashin kaji.
Eh.
Wato tunda ta ga an bar ki ɗin dai.
Yauwa, sai na ce mata ai shi makaranta yayi tafiyarsa, to ke kuma fa? Na ce ca na yi ba zan je ba, bani da lafiya.
A'a, eh, to kenan dama a wancan gida ku biyu ta haifa a wancan gidan.
Gaskiya mu biyu ta haifa a can gidan, daga mu bata ƙara haihuwa ba.
To. To muna tare da ke.
To bayan haka zama ya zama sai kayana duk ya tattaro ya dawo gurinta.
Da an kwashe an mayar can gidan mahaifinki.
Yauwa, kakata bana mantawa sai ta je ta karɓo min kayana tunda ka ga mamana ba ta je ba tana da aure haka.
Ai ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba dama.
To kakata ce take irin sintirin nan ko a zuwa ma duba mu sa'i da lokaci haka. To sai aka kawo min kayan haka sai na karɓa. Zama ya zama, zama ya zama gidan to akwai yara kamar sa'anni na maza haka.
Haka.
To yana da mace amma macen ba a hannun shi take ba.
‘'Yarsa mace.
Yauwa. Ɗaya ta yi aure, ɗaya kuma tana hannun 'yar uwar mamata da ke mamata ita ma uwar gidansa ta rasu.
Eh, tana wani gidan. Haka.
To da yaran nan sai ya haɗa ni da nasa. Muna tafiya muna tafiya yau da gobe yau da gobe har aka zo aka saba. To a unguwar akwai wani gida haka ana kitso.
Haka.
To matar gidan tana da mutunci haka. To a gidan duk wasu yara ƙanana haka dai sa'anninmu.
Suna shiga su yi wasa.
Yauwa muke shiga muyi wasa haka.
To ba ku tsaya kun koyi kitson ba ku?
A'a, ni dai gaskiya na iya kitso kam.
Eh, to a wajenta kika koya a lokacin?
Gaskiya kan silar kitso na a wajenta na koye shi.
Ganin da kike yau da kullum.
Yauwa.
Haka.
To muna ta tafiya muna rayuwa gidan akwai maza. To babban ɗanta ita wannan kishiyar mamatawa namiji ne.
To.
To a sa'anni dai ko da na girme shi da kaɗan ne kuma shi ma ko da ya girme ni da kaɗan ne duk wani Yauwa, duk wani wasan ƙuruciya haka tare da shi muke yi.
Sa'anni dai kuke. Tare ake yi. Haka.
Gudu ne dan akwai sanda za mu je mu dinga hawa keke.
Keke.
Eh, keke fa.
Eh, ki hau ya hau.
Yauwa to A'a, eh muna zuwa haya.
Ko haya kuke ɗaukowa? Eh.
Sai ka je kai ɗani 5 ₦5. To idan aka bamu kuɗin makaranta haka da ke da safe in dai zai fita babanmu na nan gidan zai bamu kuɗin safe haka muke cewa.
Eh, shi mijin mahaifiyarki wanda ya aure ta daga baya kenan.
Yauwa. To wannan kuɗin bana manta ₦10 10 kowacce yake bin mu da ita.
To.
To sai mu je mu keken ₦5 5 mu sai ko tuwon furanto ko mu sai tsami gaye ko yashin Madina ko baɗe dai haka.
A'a. Eh. Eh. Ko baɗi. Yayi.
Yauwa. To shi muke siye.
Eh. Kina ta tuno wa masu sauraro da wato da kenan. Akwai waɗanda za su ce a to ga irin zamanin ma.
Yauwa.
Eh.
To ai zamanin ba wani daɗewa ba ne ba dan dai yanzu ne abu ya rikirkice ne.
Eh, ya rikirkice haka.
To haka muna ta zama muna ta zama haka sai muka fara zuwa makarantar boko da islamiyya. To makarantar da aka samu ni da ƙanwar mamata ne.
To.
To tare muke makaranta da ita. Sai ya zamana bana samun lokacin zama da shi wa'annan ɗin na gidan mazan gidan.
Ma wannan mazan gidan.
Yauwa, sai na koma wajen ƙanwar bamu tunda daga gidanmu zuwa gidan kakata da nisa.
Sai kika koma can kwana.
Ba kwana ba, zan dai dinga zuwa can in dawo.
To. Ita kusa da ita makarantar take.
Yauwa.
To.
To sai muke
Kuma ke kaɗai aka sa ba a sa su ba?
A babanmu da aka tambaye ta ta yi ita ga makarantar da take so da ke boko ce mai haɗe da Arabic haka.
Eh, sai ta ce a nan makarantar take so a sa ki.
Sai ta ce Eh, sai ta ce a nan take.
To su sauran yaran akwai makarantar da suke zuwa na gidan?
Eh, su ma gurin makarantar daga baya aka maishe su inda nake.
To, inda kike. To muna ta.
Yauwa. To haka haka ma sai na koma hannun kakata gaba ɗaya.
To ita kakar taki, kakar ta wajen mahaifi ne ko ta wajen mahaifiya?
A kakata ta wajen mahaifiyata ce tunda kakata ta wajen uba ta rasu sannan dai ba wani wayo na cika sosai ba.
Eh. Eh, eh, a lokacin. Eh, kuma tsakanin gidan da mahaifiyarki take da gidan da kakarki take ba nisa. Ko?
A'a, da nisa tunda daga nan zai yi zuwa bakin titi.
To. Daga nan a cikin Dala FM zai kai zuwa bakin titi kwanar Freedom kenan.
Yauwa, zai kai.
To. To da nisa kenan.
To idan yau a ƙafa ma muke zuwa.
Amma dai a ƙasa ai za ta iya takowa.
To ai abin yaro ka ga mu ba mu damu ba ana tafe ana gara su taya haka su garai-garai ɗin nan.
Yauwa. Haka. Haka.
Duk da shi muke wasa haka.
Eh.
To sai na koma gurin ƙanwar babanmu, gurin kakarmu kai. To da na koma gurin kakanmu da zama muna rayuwa kakanmu ta haɗa ni da ita da ƴarta sa'a ta tunda akwai wata ƴar autarta ma. To muna tafiya muna tafiya haka sai aka zo aka kuma yin rasuwa a garin su mamata.
Haka. Aka kuma yin rasuwa.
Eh, kakan su mamata ne ya rasu.
To.
Da ya rasu sai ta ce kakanmu tun da asuba sai ta zo aka ɗauke ta a babur ma sannan hankali yana kwance.
Aka ɗauke ta.
Yauwa, aka tafi da ita.
To a babur aka tafi ita can garin naku?
Ita kan gaskiya a babur aka tafi da ita tun da duniya a kwance take a sannan ba irin yanzu ba.
Allah sarki. Eh, ba Gaskiya ne. Kuma da nisa garin.
Daga nan yanzu dai zuwa awa 2 ne daga nan zuwa garin.
To, da na gane. Akwai lissafi fa dama kika ce. Eh.
To bayan nan sai babanmu ta ce mu shirya, muka je gidanta ana ruwa kuwa, ta ce mu yi maza maza mu shirya. In muka shirya in ya so sai mu biyo ta nan ta tafi da mu.
To.
To sai ruwa ya sauko, kakanmu shi kuma namijin bai kai ga tafiya ba shi ma.
To.
To muna cikin haka sai muka zauna a gidan da ni da ƙanwar nan maman tawa da ƴan uwan mamata haka.
Haka.
To da muka shirya haka sai muka je gidan. Sai wannan kishiyar mamata sai ta ce min ai ta tafi. Sai muka ce ta tafi, a sannan mun ji haushi, mun ji haushi.
Ba ku ji daɗi ba.
Yauwa.
To da ke da wa kuka taho kenan?
Da ni da ƙanwar maman nan tawa da kakanmu shi ya kai mu.
Eh, da Shi ya kai ku. Kuma lokacin da kuka je aka ce amma tafi.
Eh.
Ta tafi ita.
Yauwa. Yauwa. To sai kakanmu ya ce mu shirya a kan ba ma manta muka sa wani kayanmu masu kyau da fararen hijabanmu. Tunda a sannan Hassana da Usaina ma ake kiran mu.
Gashi mutuwa aka yi amma kuma kamar biki za ku je.
Yauwa, to ai abinka da ƙuruciya a
Ku a lokacin ba wani jimami kuke ba.
Kawai a tafi da mu ɗin za mu yi tafiya ne tunda ka san wanda yake a birni yana son ƙauye.
Eh, sosai kuwa.
Ni dai gaskiya ina son ƙauye har yanzu kam.
Ai ni ma ina son ƙauyen nan. Ah, ina alfahari da ƙauye gaskiya.
Ai, ina son ƙauye.
Sosai kuwa.
To bayan mun je haka.
Shi wannan tare da shi kuka tafi koko a mota ya je ya saka ku?
Tare da shi muka tafi, ya sa mu a mota.
To.
Shi ya zauna a kusa da mu, mu kuma muna maleji yana kallon mu haka. Da 'yan kayan mu a leda biba bana manta.
To, to. Eh, kuka tafi. Yayi.
Baƙar leda.
Eh. To da kuka je fa?
Da muka je ai muna sauka muna zuwa gidan. Tana ganin mu sai dariya muka fara, sai na fara a umma umma ce to ai ku ne ina ta jiran ku, ina ta jiran ku kun ƙi zuwa.
Haka. Kuma kun ga ai mutuwar ita ta shafa kai ta fi shafar ta kai tsaye a kanku.
Tun da kakanta ne kan gaskiya kam.
Tunda kakanta ne, Ku kuma tattaɓa kunne. A to. Ai kun ga ta fi shafar ta.
To muna cikin tafiya haka da muka je aka gama zaman makoki aka dawo dai haka. Rayuwa ta ci gaba da yi haka. To sai azumi ya zo ne.
To.
Gaskiya kakanmu inda take to da sallah za ta yi mana kayan sallah ni da ƙanwar mamarmu. Duka kayanmu iri ɗaya, hatta da slippers, komai da za a siya mana na sallah iri ɗaya, tunda a sannan ma gaskiya ba ma sa wai atamfa ko lace haka.
Ba kwa sa atamfa ko
Ba ma sa atamfa ko lace tunda a sannan gaskiya 'yan kanti a lokacin sai wanda ya isa ne yake sa 'yan kanti.
Allah.
Gaskiya.
To ita mahaifiyar taku sana'a take ne?
Tana sana'a. Sana'ar Yawwa.
To, don haka tana gwangwaje ku. To da ke da ita kanwarta duk take muku?
Yawwa, dukkanmu, ita ma mama ta yi min, kakar mu ma ta yi min, kakan mu ma namijin ya yi min.
Ke ma kin zama 'yar gata.
Gaskiya ka.
Eh.
To a haka a haka to kakanmu to muna a sannan muna yara muna da gashi sosai.
Haka.
To tsananin kitson mu guda shida saboda ba ma iya tsifa, ita kuma ga yanayin aikinta. To idan na tsefe wa ƙanwar mamana sai ta taya ni ita ma.
Tunda kin iya kitson.
A'a, a sannan ai ban kai ga koyar kitson ba.
To.
Sai na zo haka tana taya ni tsifa. To akwai wata ƙanwar mamana ba ta yi aure ba a sannan.
Haka.
Tana da tsafta sosai da sosai. Ita ce take kama mu da sallah ta yi mana kwalliya haka a sannan ana yayin jagira mai siririn nan.
Haka.
Ake yi mana ita.
Sai ta jera muku.
Yawwa, to a sannan gaskiya mu ba ma sa wai atamfa a jikinmu ko lace ko shadda.
Zizara muku. Eh.
Gaskiya 'yan kanti ƙananan kaya muke sa tun da Yawwa.
Kawai English dress. Haka.
To a sannan kuma ba mu da wani ƙunshi sai take kwalta a sa mai gishirin ƙunshi. To har sha'awa muke ba mutane haka.
Allah. Shi take kwalta ɗin a lokacin ma sai wada da wada kenan.
Yawwa, to ai ba kowa ne ya iya irin na daɗin ba, ba kamar yanzu ba. Dan mamar ma ta iya shi za ta yi mana shi ya hauro sosai. Inda akwai wata mata tana sai da alala, in dai aka yi mana ƙunshi sai ta kirawo.
Sai ta ba ku kyautar alala.
Yawwa, ta yi ta kalla tana ta gaskiya yaran nan ga kuma sha Allah a sannan.
Dai ga mu dai ƴan ƙanana ƙanana amma da ƴar ƙiban mu.
Eh. Da gani ana kula da ku.
Ga gashi yauwa.
Eh.
Don gaskiya ko wani mutum ma zai zaton a gidan hutu muke.
Eh, nan ko ba a gidan hutu kuke ba.
Gidan rufin asiri.
To muna tare da ke.
To a haka dai a haka muna ta tafiya, rayuwa tana gara mana. Sai na kuma koma hannun mamana da zama.
Kika tabbar gidan kakarki.
Yauwa. To ana haka ma ana haka, su ma sai suka tashi daga inda suke.
Su mahaifiyar taki kenan.
Yauwa, sai suka sai da gidansu, sai suka siyo kuma siyan wani a kusa da mamana haka, sai suka dawo.
Eh. Kakannin kenan, kakar taki.
Yauwa, yauwa.
Su ne suka sai da gidan sai suka dawo kusa da inda mahaifiyarki take.
Eh, sai suka dawo kusa, kaga kuma mun kuma ɗinkewa.
To. Kin zama mai gida biyu ko?
Yauwa, mai gida biyu kam.
Da can da can, eh.
Duk inda nake so nan nake faɗawa.
Eh.
To bana manta a sannan tashan ƙuruciyan nan, idan na faɗa haka ko in aka fi ni ƙarfi aka duke ni, wa'innan mazan dai su za su tasa ni gaba. Su ce dole sai na je na rama faɗan nan.
Su wa'innan mazan, wato 'ya'yan wannan mijin mahaifiyarki da kika zo kika same su.
Yauwa. Yauwa, da kuma 'ya'yan wasu a gidan su ma.
Haka.
Tunda a sannan gidan dai ba wai gidan yawa ba ne ba, kowa da ɓangarensa, zaman mutum uku ne a gidan, fat uku ne.
To. Eh.
To muna zaune muna zaune haka sai aka fara hankali kuma.
To tunda shekarun na ƙaruwa.
Yauwa. Sai akwai wani ana kiran sunansa haka, ɗan wata mata maƙwabciyarmu, sai bana manta aka zo zaɓe. Sai ya ce zai yi zaɓen yara.
To.
Sai aka ce to a sannan mamana tana sana'arta a gidansu take yi haka. To da aka zo za a yi zaɓen yaran nan sai ya ce ya naɗa ni kamar a matsayin woman leader ce haka.
Ke ce woman leader.
Yauwa,
Wato ana zaɓe na duk gari, shi kuma yana zaɓen yara.
Yauwa. Sai muka taru haka. Da muka gama muka samu wannan takardu haka muka wawwatsa, muka ɗauko jarakuna haka muka dinga kiɗa.
Eh, tunda to a lokacin an fitar da wanda ya ci zaɓen kenan.
Muka dinga Kawai ba a fitar ba, tunda dai an gama mu dai mun yi nishaɗin mu, ba shi kenan ba. Kar ka manta su fa kusan rabi duk maza ne.
Haka. Ke ce wato a cikin Kusan dai ke a cikin mazan kika taso a lokacin.
Mu biyu ne, mu uku ne mata. Yauwa, gaskiya rabin rayuwata a cikin maza na tashi.
Tunda su ne sa'anninki. Eh.
Shi yasa to muna tafiya muna tafiya haka. Sai shi ma aka zo aka yi ta dai hankali yau da gobe yau da gobe.
Haka.
Da muka tashi. To shi wannan ɗin sai ya ɗauke ni tamkar ƙanwarsa.
Shi wanne?
Ɗan maƙotan nan namu.
Wanda ya shirya zaɓe.
Yauwa.
Haka.
Tunda idan bana manta a makarantar Islamiyya za ka ga ana cewa a haɗa kuɗi za a daka manɗo ko wani abu. To in na zo na gaya mai komai, shi zai je ya siyo min ya kawo min.
Ba shi man ɗan ai wato kayayyakin.
Yauwa, sai ya bani in daka, ni kuma in kakkai musu sai mu rarraba.
To.
In sun bani kuɗin in ce a'a ku bar shi, yayana ya haɗa min.
Eh.
To muna tafiya muna tafiya haka yau da gobe yau da gobe. Ita wannan kishiyar mamata ni dai bata taɓa sauya mun ba ko wani abu haka.
Ba wani bambanci.
Yauwa, sai ranar nan muka yi faɗa da yaranta.
To.
Da muka yi faɗa da yaranta sai suka ce mun banza kawai. Wacce ba ta da yayye.
Suka dai Suka faɗi dai wani abu wanda ba daidai ba ke a wajen ki.
To ni kuma abin ya ƙona min raina haka sai na haƙaƙe sai na je inda yayyena suke, tunda a sannan na gane hanya ban manta ba.
Kin gane hanya wancan inda dai kika gudan nan.
Yauwa, to yauwa, na yi mantuwa.
Eh.
Idan sallah ta zo haka, in azumi ya zo, mamana za ta samu kuɗi sai ta kai gidan kakata.
Haka. To.
Sai ta bayar a siyo su kayan abinci, su mai, su shinkafa, taliya, wani abu. Su ma ta yi musu siyayyar su daban, ni ma ta yi min siyayya ta daban, ta ce a kawo gidan a matsayin babana ne ya kawo.
Ita mamanki ita take haka.
Yauwa. Har da su kayan sallah, su kayan kitso haka, su duwatsu, su
Sai ta kawo sai ta kai kuɗin can gidan kakarki. Ita kuma kakar sai a siyo siyayya sai a aiko da shi akan mahaifinki ne ya kawo.
Eh, sai a je a yo siyayya.
To shi a lokacin mahaifin naki baya kawowa?
Yauwa. Gaskiya baya ma kula ni.
Eh, a lokacin.
Gaskiya.
Tunda to ko jin haushi yake an kai ki wajensa ke baki zauna ba.
Oho, ni dai ban sani ba.
To. Eh, to amma dai mahaifiyarki ita a lokacin saboda ko kar a yi maki gori ko wani abun sai take
Gaskiya da mahaifiyata da kakata ta wajen uwa da kakana duka da 'yan uwanta duk abin da za su fitar ni kunya suna yi.
Suna yi. Eh, kuma ke ce ta fara a wajen ita mahaifiyarki?
Ni ce jikan ma fari gaba ɗaya a familin kakanmu.
A familin. Eh, ta wajen mahaifiya.
Yauwa.
To.
To Sai da na tashi, ka san kuma na farko yana shan gata.
A'a, shi yasa ake ta gata take.
Eh, gaskiya na samu gata kam sosai kam.
Haka.
To muna tafiya muna tafiya haka, in babbar sallah ce ma haka za ta ba da kuɗi ta siyi nama, a sannan nama da arha.
Haka.
A siyo shi cikin bawo, wannan bawon da ake yin sa mai dabino.
A kawo, A kawo a ce.
A ce in ji babana.
Daga gida.
Haka dai komai haka, ko biki ake haka, idan ba mu aka sani za ta je sai ta ba da kuɗi.
Haka.
Ko kakarmu ita bana manta take zuwa ta ce, "Wance, ga kuɗi in ji baban wance, wane ya gan shi ya sanar shi gashi gashi." Amma fa shi fa babanmu bai san ana wannan ba.
Bai san ana yi ba.
Gaskiya bai sani ba. Su a nan sun zata haka ne da shi Yauwa.
Daga gidan mahaifiyarki ake, mahaifinki ake kawowa.
Yauwa. To haka muna ta rayuwa muna ta rayuwa haka. Duk wani abin da a ce uba zai yi ma ɗanshi, mamata da danginta suna yi min tsakani da Allah.
Haka.
Komai gata dai ba irin wanda ba a yi mana. To da sallah haka da muka fara girma sai ake zuwa a yi mana siyayya haka.
Eh, shi ma dai duk still ɗin wancan dabarar ake yi?
Eh, shi ma ana fita.
Har da kika ƙara girma.
Yauwa. To da sallah gaskiya mamarmu da kakata ba mu samu ɗinki da yawa ba, mu samu kaya kala bakwai.
Tunda mahaifiyarki 'yar kasuwa ce kamar yadda kika faɗa.
Yauwa, mamana tana sana'a kuma 'yar kasuwa ce, tana haɗa da business haka. Kakanmu za ta yi min ɗinki, babarmu za ta yi min, kuma kar ka manta in ta tashi mana ɗinki ba ta yi ni kaɗai ba. Tare da wa'annan ƙannan nata guda biyu da ke sun daɗa haifuwa. To sai take haɗa mu. Ko takalmi ma, to ita ma kakarmu in za ta yi mana ɗinki.
‘'Ya'yan ƙannin nata kenan? Ko su kansu?
Yauwa, ƙannan mamata.
To ‘'ya'yanta.
Ya, eh.
Su suna matsayin kamar ‘'ya'ya ne su ma a wajenta.
Yauwa.
Eh, haka.
Haka muna ta yi muna ta yi muna ta yi haka. To rayuwa tana ta tafiya tana ta tafiya, sai muka fara girma, sai aka daina siya mana 'yan kanti haka, sai aka dawo ɗinka mana atamfa. To ba mu iya ɗaura zani ba, bana mantawa, in ba za a ɗaura mana ba haka za mu tafi da zanin a hannu.
Haka.
Mu je yawon sallah mu dawo ne, in mun samu kuɗi an bamu haka. To in lokacin kallon sarki ya yi, kakanmu sai ta tasa mu a gaba. Mu tafi mu je mu kalli sarki, in mun dawo sai kowacce ta tafi nata waje. To rayuwa tana ta tafiya tana ta tafiya, aka samu a makaranta. Nan ma dai Makarantar magariba.
Wace makaranta? To banda wancan wanda kika fara zuwa boko da Arabic.
Yauwa.
Haka.
To makarantar magariba da muka je, to akwai wata yarinya 'yar uwanmu. To muna tafiya da ita haka, to sai aka kai mu ajin yara. Mu kakanmu ne ya kai mu, ita kuma daga baya aka kai ta, sai wata yarinya ita ma ƙawar mu 'yar islamiyya nan tamu. Duk dai a islamiyyar mu da bokon mu suke.
To.
To shi malamin in ya yi maka hukunci ba zai duke ka da bulala ba. Sai dai ya sa hannunsa ya ɗirmama dundu a bayan shi. Domin kuma a sannan muna ƙuruciya, ta ya zai
Subhanallah. Eh, ku a lokacin kuna ganin kun fara zama 'yan mata.
Yawwa, to ai a sannan ana barazanar da mu haka tunda mun fara kamar shiga shekaru haka.
Shekarun barazanar ɗin.
Yawwa.
Eh, haka.
To muna tafiya.
Shekarun girma ba?
Yawwa, muna tafiya muna tafiya haka. To sai aka zo ni muka ce mu bar ajin.
Ku gudu kenan daga ajin ku koma wani aji.
Yawwa, mu sauya wani ajin.
To me yasa?
Akwai gaskiya mu ajin ne a sannan malamin mu kawai dukan nan da yake mana ne ba ma so.
Kuma ku kuna ganin kun fara girma.
Yawwa.
Gashi a gida ana tsoratar da ku.
Yawwa. To da muka tashi akwai wani malami yana da mutunci. Sai muka ce mai, dan Allah dan Annabi, idan ba damuwa muna so mu dawo ajinka. Sai ya ce malamin nan, to babu komai, ya sunan ku? Na ce ni sunana kaza, ita ma kowacce ya ta faffaɗi sunanta. Muna ta tafiya muna ta tafiya, to a ajin sai muka zama kamar mu ne manya haka.
Ajinsa da kuka koma.
Yawwa. To zaman da muke yi haka, ganin mu ne manya haka, akwai wata yarinya ita ma sai muka takura mata.